Bismillahir Rahmanir Rahim. Maraici ne Sila, kashi na 9. Aliyu cike da mamaki ya bayan Haulatu da kallo, yana jin babu daɗi a ransa. Ya rasa abin da yau yarinyar take gaba da shi da ɗauke kai daga gare sa. Ko me yasa? Da wannan tunanin ya shige gidan yana bawa kansa amsar ko don tun abin da ya faru ne. A ransa ya ce haka ne ma, saboda tun sanda abin ya faru ta daina sauraron sa, ko ya jiki ya mata ma ba za ta amsa ba, sannan ko abu ya siyo mata ba za ta karɓa ba. Girgiza kai ya ce ba zan iya jurewa ba. Ta ya zan iya zama ina karɓar gashi a hannun Haulatu? Wallahi zuciyata ciwo take min. Ya faɗa yana dafe wajen da hannunsa. Ita ma Haulatu har ranta ba ta jin daɗin abin da take yi wa yayan nata, saboda sam bai cancanci haka ba. Duba da yadda ya tsaya kai da fata akan rayuwarta. Duba fa ga yadda yake neman ɓatawa da kowa a kanta, ciki har da iyayensa, to ya za ta yi? Ba ta da yadda za ta yi tunda mahaifiyarsa ce ta nemi da ta yi hakan. Ita ce ta tsinke alaƙar da take neman gurguncewa. Ham ɗin motar da ake buga mata ne ya sa ta yi saurin matsawa daga hanyar. Ta riga da ta makara har sai da motar ta ɗan ture ta kaɗan. Ta ga ta ta tafi za ta faɗi. Da sauri mai motar ya ci birki yana faɗin, ya salam, ba kya gani ne? Daidaita natsuwarta kawai take da burin yi, sannan ta samu ta matsa ta daidai ta tafiyarta. Shi ya sanya ko ta kan ma mai motar bata ba har ya gama mata, sannan bata ɗago ido ta kalle shi ba, bare ya samu amsar da yake son ji a bakinta. Ganin ta cigaba tafiya ya sanya shi ma ya share tare da gifta ta ya wuce. Yana wucewa Haulatu ta ɗaga kai ta zuba wa motar da ke tafiya idanu. Kallon motar take kamar mai neman wani abu a jikinta. Shi ko dama mai motar da gayya ya wuce tare da saita miro ɗin motar don ya ga fuskar wannan yarinyar mai zuban halitta. Wow, ya furta a lokacin da ya arba da kyawawan idanunta wanda ya ƙawata fuskarta. Gani ya nema guri ya nema ya faka ya bari ta zo giftawa sai ya mata magana. Cikin natsuwa da tafiyar ta mai ɗaukar hankali wacce ita kanta bata san tana yi bata ƙaraso daidai na shi kuma ya sauke gilas ɗin motar ya ce, ‘yan mata. Banza ta mai ta wuce tana jin gabaki ɗaya ya takura mata. Ganin ba za ta tsaya ba ya sa ya saurin buɗe motar ya fito yana cewa, salamu alaikum. A kaikaice ta ce, wassalamu alaikum wa rahmatullah. Sannan ta ci gaba da tafiya. Binta yake a baya yana cewa don Allah ta tsaya zai yi magana ne, amma ta ki tsayawa. Shi ma bai tsaya ba har sai da ya ga ta shige wani gida da sauri kamar za ta saka gudu. Shi kuwa da mamaki ya bi ta da kallo yana cewa a ransa kamar wacce ta ga dodo. Bai ji zai iya haƙura da ita ba, shi yasa ya nemi waje a can gaban gidan kan wani ɗan damali ya zauna. Sai da ya shafe wajen minti 20 a zaune sannan Haulat ta fito tana rarraba idanu. Ko da ta hango shi sai da ta ji gabanta ya faɗi, a ranta ce na shiga uku. Saɗaf saɗaf ta juya ta koma ta fita wani lungu ta fece. Shi kuwa dariya yi har sautin tana fita ya ce, na fi ki wayo yarinya. Ta yadda ta bi shi ma ya bi yana sanda har suka fito babbar hanya. Motar sai gani a can gaba ya murmushi ya ce, ashe tana bullewa. Bin bayan Haulatu ya ta yi a hanya ba tare da ta sani ba har sai ta zo ƙofar gidansu. Sai kawai ya buga mata ham ya mata fitila alamar ta tsaya. Da kamar ba za ta tsaya ba sai kuma ta ga gwara ta tsaya ta kore shi dan ya ishe ta. Yanzu saboda naci har gidansu ya biyo ta. Rai a haɗe ta tsaya, shi kuma ya fito a motar. Ganin ba za ta ƙaraso ba ya sa shi ya ƙaraso har inda take tsaye. Tana buɗe baki za ta yi magana ya riga ta da cewar, amincin Allah ya tabbata a gare ki kyakkyawa. Dan Allah minti 2 zuwa 5 zaki bani mu yi magana. Babu yadda za ta yi tunda har ya haɗa ta da Allah. Kawai sai ta ɗaga masa kai da gyara tsayuwa ba tare da ta yi magana ba. Murmushi ya saka ya ce, sunana Usman, kefa? Inna Kulu. Dama leƙe sabanta ne tun baba bai sani ba har ya zo ya sani, kuma ya hana ta ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba, amma ta gagara daina. Daga ƙarshe ya kuma ta azazzara ta azzara yake yi har Allah ma ya isa ya buga mata, amma kamar turi a wurinta. Daman tun da take leƙenta da ta ji mota ko babur ko wasu muryoyi sun zo wucewa sai ta zurfta leƙo kai. Da yake ba ta da abin yi kusan yinin sauran take tana faman saka mutane ido. To akan idon ta Haulat ta dawo da mota a bayanta. Kallon take tana cewa a ranta, wannan daga gani saurayin Murja ne. Haulat ta tsaya da shi. Kasa natsuwa ta har sai da ta koma gidan ta ɗauko gyale ta ɗan fito ƙofar gida domin ta ji da me ya zo mata. Tana jin ya ce sunansa Usman, ita kuma ya sunanta? Ta sauran fitowa ta ce Murja sunanta. Sannan ta jiyo ta ce, ke me kike yi a nan? Maza shiga gida, ina zuwa, ba aikin ki aka yi ba ko yawar tsiyar taki kika tafi ne? Juyawa Haulat tana mamakin Inna Kulu a cikin ranta. Ita kuwa Inna Kulu kallon Usman ta ce, ka yi haƙuri ɗan samari, bara yanzu za ta fito. Ta juya tana jiran yanzun nan za ta fito. Tana shiga gidan ta gasa wa Haulatu rankwashi ta ce, don ubanki, wato wacan saurayi kika koma ko? Wai ke ga mutum kina tunanin Haɗaɗɗen namiji irin wancan zai ce yana son ki ne? Kin san fassarar saurayin Murja ne, amma kika tsaya kina masa gwalangwatso duk dan ki ɗauki hankalinsa ko? Hankaɗa ta ta ce, wuce ki bani waje, munafuka kawai. Wucewa Haulatu ta yi tana dafa da kanta, tana sosa wajen da Inna Kulun ta rankwashe ta, dan ba kamar ratsa ta yi ba. Ita ko Inna Kulu da azama ta shiga ɗakin su, Murja ta ganta daga ita sai ɗaurin zani a ƙirji tana bidiyo call. Fadawar da Inna Kulu to shi ya bawa Murja damar katsewar da sauri ta fara gyara zanin ƙirjinta tana duburburcewa dan kar ta je Inna ta ganta yayin da take nuna wa Bobo jikinta. Da sauri Inna Kulu ta ce, ki ji min shashasha, ashe ke kina nan ɗaka a zaune za a yi miki kwacen saurayi. Maza ta shiga saurayin ki can a ƙofar gida yana jiran ki. Da sauri Murja ta tashi ta jagile tare da yafawa saboda duk a rikice take. Ta manta ma ɗaurin zane ne a cikinta. Janyo ta Inna Kulu ta ce, dan ubanki haka zaki tafi? Gashi dai kin ci kwalliya amma baki saka kaya ba. In ce ko daga wanka kika fito? Da sauri Murja ta ce, eh inna, daga wanka na fito. Kayan zan saka kika shigo. To maza zira ki fita, kar ya gaji da jira, dan na ga ɗan gaye ne saurayin naki. Wata doguwar rigar atamfa Murja ta zira ta saka ta yafa mayafi ba tare ta ɗaura ɗankwali ba ta fita. Har za ta fita ta yi saurin dawowa ta zari buta ta shige banɗaki. Sai da ta yi fitsari ta wanke jikinta sosai ta tabbatar ya daina yauƙin jagwalgwala jikinta da ta yi, sannan ta fita tana gyara zaman mayafinta. A cikin mota ta ga Usman ya jingina yana wasa da makullin motar hannunsa. Har bakin motar ta ƙarasa tana yangar wai ita ta haɗu ta yi sallama. Kamar mai ciwon baki haka Usman ya amsa yana mata kallon tara saura kwata ya ce, lafiya? Washe baki ta ce, ba kai ne kake sallama da ni ba? Taɓe baki yana ƙarewa fuskarta da ta ci bilicin kallo, ga wanda ɗaɗɗan kitson attach a kanta wanda ko tsagarsa ma ba a gani. Da ƙyar haɗiye yawu yana nuna ta da yatsa ya ce, Murja ko? Da sauri ta ɗaga kai tana washe jajayen haƙwaranta ta ce, sunan kenan. Kai ya ɗaga sama da mamaki ya ce, wacce ta kira ki wace ce a gurinki? Ba tare da koɗar ba tunda bata san me ya faru ba ta ce, babata ce. Yar dariya rai wanda har haƙoransa suka fito suka bayyanar da farin haƙorin makkan da ke bakinsa ya ce, Allah sarki, to gaskiya Murja ba wajen ki na zo ba, gurin wata yarinya na zo, ya ma sunanta? Tunowa da bata gaya masa sunanta ba yasa ya ce shit, sannan ya ce, am kina ji, wata yarinya dai haka doguwa, ba fara bace sosai, irin dai wata mai ido haka, yanzu nan ta shiga gidan nan. Haule? Murja ta faɗa a ranta saboda ta gano Haule ce ke nufi, amma saboda baƙin ciki da jin haushin Haulen yake so yasa ta ce, gaskiya ban gane ta ba, ai kaf gidan nan ni kaɗai ce mace, sauran duk maza ne, sai dai ko an aiko ta ne, amma gaskiya ma ba ta cikin gidan nan. Makulla nan sai saka ɗan sosa gidansa ya ce, kin gane ko? Wato yarinyar haka dai wata mai natsuwa da ka ganta ba ta da hayaniya. Katse shi Murja ta da cewa, kaga malam, ba mu da wata ƴa mace idan ba ni ba, gaskiya sai dai ko ni ce kai min kallon tsoro, amma tabbas ni ka gani, dan da zanen na shiga gidan ma. Girgiza kai ya ce, no, gaskiya ba ke bace. Cikin tsiwa Murja ta ce, to yanzu dai waje na ka zo ko ba waje na ka zo ba? Girgiza kai yana taɓe baki ya ce, God forbid, gaskiya ba wajen ki na zo ba, wajen ɗa. Kafin ya ƙarasa murya ta Murja ta buga mai tsaki ta ce, ko tunda ba waje na ka zo ba sai ka ja motar ka ka ƙara mai malam, tunda nan ɗin ba gidan tsoho ba ne ba ko? Girgiza kai yana tunanin wannan ba ta da hankali gaskiya, ba zai biye mata ba, dan da gani ma gado ce tunda matar ɗazun ta ce babar ta ce, dan ita ma matar ba ta kala da masu hankali ba, wata birkitacciya da ita. Kawai juyawa ya shiga motarsa ya bata wuta, ya fece daga ƙofar gidan yana mamakin wannan al'amarin, amma tabbas sai ya dawo idan bai ganta ba, yanzu wata ran zai ganta har su yi magana. Ita kuwa Haulatu tana shiga ɗakin su ta tarar da Inna Halima na sallar la'asar, kawai sai ita ma ta ɗauro alwalarta ta da sallar. Suna idarwa Inna Halima ta ce, na jiyo hayaniyar Kulu, Allah dai ya sa ba da ke take ba. Sosa inda Inna Kulun ta rankwashe ta ta yi, ta ce da ni take yi mana, har ma rankwashe na ta yi fa. Carbin da ke hannun Inna Halima ta ajiye ta ce, to me kika yi mata kuma? Na Haulatu ta kwashe labari ta gaya wa Inna Halima tana zumburo baki da yar shagwaba. Dariya Inna Halima ta ce, Allah ya sauwaƙe, ni kan ban san yaushe mutan gidan nan za su yi hankali ba wallahi. Kuma kar ki damu, matar mutum har kabarinsa. Idan rabonki ne wata ran zai dawo miki, idan kuma ke ba rabansa ba ce, kina zaune za ki ga Allah ya kawo miki rabonki. Ni dai har kullum addu'a ta a gare ki, Allah ya kawo miki miji na gari wanda zai kula da rayuwarki, ya aure ki, ya gatanta ki fiye da gatan da abbanki da mamanki suka yi maki. Kabiru. Cike da takaicin abin da Usman ya wa Haulatu, Inna Kulu ta ce, kuma ke banda abinki ba sai ki lallaɓa shi ba har ya dawo kan naki?
Cikin kunya Haulat ta ce, "Amin inna, kuma ina son ki sosai inna." Ita ma riƙe hannunta ta ce, "Ni ma ina son ki Haulatuna, Allah ya miki albarka kuma Allah ya sa na ga aurenki." Cike da takaicin abin da Usman ya yi wa Haulatu, Inna Kulu ta ce, "Kuma banda abinki ba sai ki lallaɓa shi ba har ya dawo kan naki, amma saboda ke shashasha ce shi ne kika ce ya tafi. Dan banza da kansa kamar giginya, ya ce sai waccan sheɗaniyar mai zubin karuwa yake so. To ai shikenan, Allah raka take gona." Kabiru girgiza kai yayi a lokacin da ya buɗe ƙofa ya ga Alhaji ya saurin matsawa daga cikin wundon yayi bayan ɗakin Kabiru. Zama Kabirun ya akan bencinsa bayan ya fito ya kunna rediyo. Juya bayan sa dan baya son Alhajin ya ta zama a wajen, gashi ana ɗan yayyafi. Alhaji da sauri sauri cikin sanda dan kar Kabirun ya gansa ya sashen su yana waiwaye, shi ko Kabirun ya ki juyowa. Murmushi mai ɗauke da zallar soyayya Kabiru ya saki yana cewa, "I really miss you a lot, Abbana." Share hawayen da ya zubo masa ya ce, "Ina ƙaunar ka Abbana, har kullum ni mai uzuri ne a gare ka. Ko da zaka saka gabana gabas ka yanka na bar duniya, to haƙiƙa ko a lahira zan roƙi Allah da ya yi maka gafara domin ni na yafe maka." Alhaji har tuntuɓe yake saboda sauri a lokacin da ya zo shiga falon. Tsaki Hajiya ta ja mai ta ce, "Daga ina kake?" A dafirce ya fara yin ina yana cewa, "Daga masallaci nake mana." Kallon sama da ƙasa Hajiya ta masa ta ce, "Ƙarfe nawa yanzu zaka ce daga masallaci kake? Kawai dai kai ka san inda ka je malam, don haka huce mu je." Sum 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 Alhajin ya wuce kamar mara gaskiya. Ita kuma Hajiya ta tasa ƙeyarsa gaba har sama tana mita tare da kwafa a ranta. Hajiya sai da ta tabbatar Alhajin ya daɗe da fita kuma yau uwar saka idon wato Jalila ba ta nan, sannan ta shiga ɗakin ta rufe. Kafet ɗin ɗakin ta ɗaga tare da ɗaga ɗaya daga cikin tiles ɗin da aka ɓamɓare, ta zaro wata akwati wacce aka yi rami a wajen aka zira ta. Warware zaren jikin akwatin ta wanda a ƙiyasi idan aka auna shi sai ya yi roll guda saboda yawansa. Akwatin ta ajiye tare da buɗewa tana kallon abubuwan da ke ciki. Zaro ido ta da firgici ta ce, "Na shiga uku." Da sauri ta ɗauki ƙarar da ya wancale gefe ta dawo da shi tsakiyar 'yan mutum mutumin da aka yi guda biyu, ta ƙara ware tsakaninsu. Sauran kararen kuma ta ɗauko ta tattokare jikin mutum mutumin nan, sannan ta wulla baƙin ƙyallen da yake jikinsu. Sai da ta tabbatar ta mai da komai inda yake, sannan ta mayar da akwatin, ta mayar da tiles ɗin inda yake, sannan shi ma kafet ɗin ta maida shi. Da marmashi akan fuskarta ta miƙe har da karkaɗe jiki kamar wacce ta wani aikin, sannan ta zauna a gefen gadonta tana mai da numfashi. Wayarta ta lalubo tare da ɗirkawa aminiyar ta Hajiya Turai kira, tana Allah Allah ta ɗauka. Ɗaukar wayar Hajiya Turai ta yi da sallama a bakinta ta ce, "Aminiya, wannan kira da safe haka, in ce ko lafiya?" Huce Hajiya ta bazar ta ce, "Ina fa lafiya ƙawata, wato wata lukutar masifa ce take neman afka min. Ina cikin damuwa a 'yan watannin nan, kawai dai daurewa nake. Ina tsoron Alhaji ya dawo gidan jiya fa. Kin san dai irin fafutukar da na yi a baya har na samu muradina, amma a cikin lokaci ƙanƙani agogo yana neman dawowa baya." Katse ta Hajiya Turai ta ce, "Kin ga Hajiya, ki fito kawai ki sanar da ni me ke faruwa. Kina ta ƙudindine ni fa a baibai, kin fara saka ni a ruɗani." Dogon numfashi Hajiya ta ja sannan ta ce, "Abubuwa ne suke faruwa Hajiya Turai. Kin ga yanzu fa gabaki ɗaya ina ganin Alhajin hankalin shi ya fara dawowa kan Kabiru, saboda a watannin nan na sha ganin Alhaji tsakar dare ya yi sanda ya fita ya nufi ƙofar ɗakin Kabiru yana leƙensa ta windo. Kuma wallahi ran nan ma da ya fita har aka yi asalatu yana can yana leƙensa, yana gadinsa kamar wanda za a sace. Da ya ga na gane sai ya daina zuwa cikin dare, sai ya dawo daga masallacin sallar asuba sannan zai je jikin windon yana leƙensa har sai ya farka daga bacci. Yau ma tun kan masallaci ya fita bai fito bai shigo gidan nan ba sai wajen 8 na safe. Haba, wannan wace irin masifa ce? Ki ina gaya miki fa, wallahi yanzu har sauraron sai ke su yi magana. Rannan fa har aikowa Kabirin yayi wai yana magana da Alhaji. Take ko ya tashi ya je, kuma bayan ya dawo sai gashi ya haye sama ya kulle yana ta sharɓar uban kuka. Kai, ni kam wannan Kabiru ya zamar min ciwon ido, na rasa yadda zan yi da raina." Hajiya Turai ta sauke numfashi sannan ta ce, "Ai duk laifinki ne Hajiya Jamila. Tun wancan ƙarnin na baki shawarar a kashe shi ko kuma a haukata sa ya bi duniya, amma kika ki. Da kanki fa kika ce a rabu da shi a gidan, amma a ɗauki hankalin uba daga kansa kuma a yi masa faraƙo. Ai sai da na jiye maki zuwan wannan ranar, amma kika yi kunnen uwar shegu. Ai gashi nan. Ai na yi nadama Hajiya Turai, kuma baƙin ɗaukar shawarar ki na yi ba. Kin san ni aiki sai dai ban sa kaina ba, kuma kin san duk wahalar aiki ina yin sa komai tsanani.
Ko kin manta halaka da kuma siratsin da na haye kafin na wurga uwarsa barzahu na kuma ɓaɓɓallatar da rayuwar 'yar uwarsa? Kawai dai wannan akasi aka samu. Kuma a lokacin ina son Kabirin ya ɗanɗani gubar baƙin cikin rashin uwa da 'yar uwarsa, sannan kuma ya ga yadda uban nasa yana raye amma ya rasu gatansa. Shi yasa na bar shi, amma yanzu ma ban makara ba. Gyaɗa kai Hajiya Turai tai kamar Hajiya na ganin ta. Ta ce, haka ne Hajiya Jamila, baki makara ba, amma fa sai kin hanzarta, dan aiki irin wannan yana buƙatar gaggawa ba a sanya. Da wannan maganganun su Hajiya suka rufe tattaunawar tasu. Tana ayyana kawar da Kabiru a doron ƙasa yanzu shine kawai zai sanya ta cika sauran muradinta na duniya. Alhaji yana zaune a ofis ya daka uban taguman da ya hana su taɓuka komai. Tunda ya zo ji an kwankwasa ƙofa bai ɗago kai ba, sai kawai umarnin da ya bayar na cewa a shigo. Tabbas ya ji ƙarar buɗe ƙofar, amma bai ga kowa ya shigo ba. A ƙa'ida ya san babu wacce za ta buga masa ƙofa sai sakatariyarsa, don ko baƙi yayi ita ce take zuwa ta ƙwanƙwasa, kuma sai ya ba da umarnin shigowa sannan za ta shigo ta sanar da shi yayi baƙi, sannan ya ba su umarnin shigowa. Da mamaki ya miƙe tsaye ganin an buɗe ƙofar babu wanda ya shigo, sannan an kuma jan ta ƙiyi an rufe. Kafin ya fara wani tunanin take aka kuma ƙwanƙwasawa. Tun kafin ya ce a shigo ya ga an buɗe ƙofar. Babu wanda ya shigo sai wani baƙin hayaƙi da ya gani kamar walƙiya ya shigo da gudu ya dirfafo wajensa. Shi ma Alhajin da sauri ce, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Daidai nan wayarsa ta kama kiran sallar azahar da ya saita duk lokacin sallah ta dinga yi. Mamaki ne ya kashe Alhaji a lokacin da ya ga hayaƙin ya juya da gudu ya ratsa jikin bango ya fice kamar walƙiya. Ajiyar zuciya Alhaji ya sauke yana tunanin abin al'ajabin da ya faru da shi yanzu, wanda bai taɓa tsinta a rayuwarsa ba. Jiki a sanyaye Alhaji ya matsa jikin socket ya kunna tare da zira memory a jikin DVD ya saita shi. Nan da nan ko ƙira'ar Sheikh Sudais ta fara tashi a cikin ofis ɗin wanda yake karanto Suratul Baqara. Juyawa ya shiga ban ɗaki da addu'a tare da ɗaura alwala ya fita masallaci ba tare da ya kashe karatun ba. Hakika ya san yana da maƙiya da mahassada, kuma tabbas ya san matsayin da Allah ya kai sa sanadin gaskiyarsa da riƙon amanarsa. Dole ba zai rasa wanda zai so ya ga bayansa ba, amma a kullum yana kuma addu'a da roƙon Allah akan ya kare shi ya nesanta shi da masu neman ganin bayansa. Haka dai ranar Alhaji ya yi nusukuku ko ruwa bai iya sakawa a bakinsa ba, musamman da ya kalli wajen da yaƙin na ya fita ya ga sai da bangon ya tsage alamar wucewar aljani ne ya taɓa wajen. Da ƙarshe ma da ya tashi tawowa gida sai direban da yake zirga-zirga da shi ne a ofis ya saka ya kawo shi gida, domin ji yayi kwata-kwata ma ba zai iya tuƙin ba. Dan daman can yana da direba, sanadin da yasa yake tuƙi da kansa yanzu direban ne ya tafi garin su ganin gida kuma har yau bai dawo ba. Dama jiyan nan yake cewa zai ɗauki wani direban kafin wancan ɗin ya dawo. Kabiru. Jin ƙugin motar Alhaji tun kafin a yi ham ya taso daga bencinsa ya wangale gate. Motar ce ta sako kai ta shigo farfajiyar gidan. Sai da gaban Kabiru ya faɗi zuciyarsa ta tsinke tare da raunana a lokacin da ya ga wani ne yake tuƙin ba Alhaji ba. Kuma ya ga Alhajin a kwance jingine jikin kujerar motar ya limshe idanu. Kai, in ma ba gizo idanunsa suka yi masa ba, sai ga kamar yadda ya fita ba haka ya dawo ba, domin sai ya ga ya rame ya yi ɗan wuya. Rufe gate ɗin ya juya yana kallon motar, sai kawai ji zuciyarsa na angiza sa ya ƙarasa jikin motar ya ji me ke damun abban nasa. Wata zuciyar kuma tana tunanin kar ya je domin ɗazu muraran yana zaune bayan gyangyaɗi ya ɗauke sa ya mafarki wai abban nasa ya zo da wuƙa da kuma wata annakiyar wuta yana ƙoƙarin kashe sa. Haka ya ta addu'a yana tofa masa har ya tarwatse a wajen, naman sai ya fallatsa a fuskarsa. Tunawa da hakan yasa ya juya kamar zai koma, sai ya ji maganar da ba zai taɓa mantawa da ita ba a rayuwarsa ko da yana cikin wani hali ne. An ce, "Baba, babana, zo mana." Kamar an watsa masa ruwan sanyi haka ya ji furucin abban nasa ya daki zuciyarsa. Nan take ya fara wata irin tsima wacce ita ce ta ja shi ya juyo ya taho wajen Alhajin da sassarfa. Tsugunnawa ya a gaban Alhajin da ke cikin mota ya zuro kafafunsa waje. Ya kasa fitowa saboda nauyin da jikinsa ya masa. Kafaɗarsa Alhaji ya dafa ya ce, "Babana." Daga kai Kabir yana hawaye ya ce, "Abbana." Sai kwantar da kansa akan cinyarsa ya fashe da kuka yana nanata, "Alhamdulillahi, alhamdulillahi, na gode sarki Allah." Shi ma Alhajin hawaye yake yana shafa sumar kan Kabir wacce ta cika sosai ta cikurkuɗe saboda rashin gyara. Gashi har wasu furfura ne na baƙin ciki da wahala suka fara tsiro masa a cikin sumar tasa. Da gani zan fito babana. Ya ji muryar abban nasa ta ƙara dakarsa a karo na biyu. Tashin ya yana kallon fuskar Alhaji ya ce, "Abbana, ko baka da lafiya ne?" Gyaɗa kai Alhaji ya ce, "Ina jin zuciyata da jikina na ciwo babana." Kasa magana Kabir ya sai ma tashi da ya tsaye ya taimaka wa Alhajin ya fito daga motar.
Karɓar jakar hannun direban Kabir yayi, sannan ya riƙe kafaɗar Alhajin da yake layi ya kai shi har bakin falo, sannan ya cika sa. Kallonsa Abban yana cewa, "Mu shiga ciki mana." Girgiza kai Kabir yana hawaye alamar a'a. Alhaji zai ƙara magana kenan Kabir ya sauran ajiye masa jakar wajen ƙafarsa, ya juya da sassarfa ya bar wajen. Kallon bayansa Alhaji yana mamakin ƙin shiga falon da Kabir ya. Kawai shi ma sai ya taka ya shiga falon, gabansa na tsananta faɗuwa. Yana shiga ya zauna kan kujera ya ɗaga kansa sama yana mai da hawayen da yake neman zubo masa dan ya cika masa ido. Sai da ya tabbatar hawayen sun gama komawa sannan ya sauko daga kansa tare da kallon sa Hajiya da suka tsara masa ido, ya ce wa Hamida, "Tashi Hamida, ki ɗauko min jakata, tana wajen falon nan." Tashi Hamida ta tana cewa to, sannan ta fita. Cike da damuwa ta kawo masa ta ce, "Alhaji, lafiya?" Karɓa yana girgiza kai ya ce, "Abba, kar ku kuma kira na da Alhaji, Abba nake so." Cikin faɗuwar gaba Hajiya ta kalle shi ta ce, "Alhaji, lafiyar ka kuwa?" Kai ya ɗaga mata ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Bana jin daɗi." Yana faɗar haka miƙe ya haye sama. Rarraba ido Hajiya ta fara yi sannan ta tashi ita ma ta bi shi tana jin zuciyarta na tsalle da daka. Sai da ta fara zuwa ɗakinta ta kuma buɗe ajiyarta ta tabbatar tana nan yadda take, sannan ta nufo ɗakin Alhajin. Su matsaye Hajiya Jamila ta a lokacin da ta ga Alhaji riƙe da hoton Nana Hafsat yana kallo yana kuka. A millions Hajiya Jamila ta ƙarasa gabansa tare da fisge hoton tana huci kamar zakanya har ƙirjinta na ɗagawa. Amma makance Alhaji ya kalle ta ya ce, "Kina da hankali ko Jamila?" Sakin baki ta a lokacin ta ji ya kira ta da Jamila, wanda rabon da wannan sunan ya fitar a bakin Alhajin har ta manta shekarun. Cikin mamaki ta ce, "Alhaji Nasiru, ni kake gatsawa suna kake kira irin haka?" Kallon mamaki shi ma yake mata yana jin hucin zazzafin zazzaɓinsa na ƙaruwa. Ya ce, "Au, dama ba sunanki kenan ba, ko kin canza suna ne ban sani ba?" Rasa bakin magana Hajiya ta sai sakin hoton hannunta da ta fita da gudu daga ɗakin tana sakin kukan tsoro da shiga tashin hankali. Tana isa ɗakinta ta banka ƙofar ta kira Hajiya Turai. Hajiya Turai na ɗagawa da kukan ƙawarta ta ci karo. Hajiya Turai tana zaune sai da ta tashi tsaye ta ce, "Lafiya kike kuka, Hajiya Jamila?" Kasa magana Hajiya ta sai sautin kukanta take ƙarawa sauti tare da shesheka. Zama Hajiya Turai ta ce, "Hajiya Jamila, ki saurare ni. Kuka fa baya magani, ki sanar da ni abin da ke faruwa ko za mu samu mafita. Hankalina ya tashi sosai da jin kukanki. Dan rabon da na ga kina kuka ko kuma jin sautin kukanki tun Nana Hafsat tana raye. Yanzu kuma wa ya saka ki kuka?" Cikin shekar kukan Hajiya Jamila ta ce, "Alhaji ne." Da kiɗima Hajiya Turai ta ce, "Alhaji kuma? Shi da kansa? To me ya faru?" Babu ɓata lokaci Hajiya Jamila ta zayyana wa Hajiya Turai abin da ya faru yanzu. Tana faɗin ta shiga uku. Idan Alhajin hankalin shi ya dawo shikenan komai nata ya ruguje na tsawon shekaru da take ginawa. Cikin rarashi Hajiya ta ce, "Ki kwantar da hankalinki Hajiya Jamila, babu wani shirin ki da zai ruguje da ikon Allah. Ai wallahi muddin boka Rangaji yana numfashi babu wanda ya isa ya ruguza mu Hajiya. Kar ki manta fa shekara nawa muka ɗauka muna juya kujerar da muke so kuma muke juya duk wanda muke so. Kar ki manta fa mu ne muke sawa ko mu hana. Sai mun ce a yi ake yi kuma sai mun so a bari za a bari. Don haka ki kwantar da hankalinki. Ina son ki shirya gobe da sassafe mu ɗauki hanyar Katsina don kin san da zafi zafi ake dukan ƙarfe.